Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi. Abin da ake nufi da farraƙo shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayyar da suke yi babu alkhairi, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu ba alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza, to idan kana so ka raba shi da wannan abokanai na banza, za ka iya amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, kuma kun hana ɗanku tsayuwa da wannan, kun hana 'yar taku tsayuwa da wannan saurayin amma ta ƙi. To za ku iya yin wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, kun hana shi zuwa yaƙi. To za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci ɗaya yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne ba. Ana tsoro kuma kada ta ɓata ɗayar, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma kana da ɗa, ɗanka namiji yana yawo da mutanen banza, ka hana shi yaƙi, to za ka iya yin wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da wannan abokan banzan. Wannan sirrin farraƙo in dai an yi shi don a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji za su rabu in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. Yauwa, in dai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar da suke yi ɗin babu wani alheri, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. In dai aka samu mace da mace suna yin abokantaka, aka fahimci a wannan abokantakan nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko aka samu namiji da namiji suna yin abokantaka, ko kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi ko ka hana shi yaƙi, to za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na farraƙo, mujarrabin laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. In dai an yi shi don raba saurayi da budurwa za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji za su rabu in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba a yi shi ba. Amma in dai an yi shi, ba za a san biyan buƙata akan abin da aka yi. To sai dai 'yan uwa, A bisa tsarinmu yadda muke ba da sirrin faraƙo shine mu ba ma faɗan yadda ake yin sa har sai in mutum ya faɗa mana ga akan abin da zai, idan mun ga wannan abun bai kamata ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya ce zai yi shi insha Allahu ta'ala. Wannan mu shine gaskiya tsarinmu, ba ma faɗa har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so tukuna. Idan mun ga abin bai kamata ba, to dama shi kenan. 'Yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Bisalam.